Lafiya?
Ke ba ke fa abin da yake wa mahaifin mu in ba ya fara shakki ba. Na rantse da girman Allah in baki zan yi zabga miki mari, billahi la ilaha illa.
Mari? Ahil azida baka ƙara maimaita kai ni fa ina raga maka kawai saboda kai yana ne, amma wallahi duk ranar da hannun ga ya sake ya taɓa kunci na, billahi
Kai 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 kai, dakata, dakata. Me kake faɗa? Me kake faɗa? Me kunne na izi, me kake faɗa? Ka san wa hannunka yake so zai mara zulintawa? Dube ta fa. To wallahi kiyaye hawaya. Na gaya maka, wahainiyarka ta kiyaye ramata. Kada in ji, kada in gani, wallahi tallahi kada kai gangancin sa hannu a fuskar wannan yarinya. Ha? Wallahi in ba haka ba, na rantse da girman Allah a gidan nan sai na yi cuku-cuku da ku. Daga kai har wannan tsohon.
Ba momi, ba gidansu ba ne, ya kamata a ce a musu checking out.
To dama haka ne, aro muka ba su.
Ba dai duniya ba ce ba.
Ha?
Sannan ki ci gaba da ɗaure mata gindin abin da take, ki ci gaba da ci gaba.
To
Ce a je a yi gini.
Ban gane ba. To duniya kai ma a cikinta kake. Ha? Ai duniya zamani na Annabi Shahu, kowa iya girabansa, kuma abin da ka ga da kowa ya ga dama shi yake yi. Ha? Ai aljanna ta mai rabo ce. Ha?
Zan kikkifa miki mari ke ƙara kallo, na ga zan zazzabga miki mari billahi.
Na ce kar ka ƙara ambatan marin nan.
Wai momi, saya ma, wai kai to rashin kunya da kake ma iyayen wasu, kai ƙyale ka kai wani abu aka yi maka da kake wani zaka da ke, to da ke ni ko kai da kake a cikin garin nan dukan ka aka yi.
Gaskiya ne.
Abin da take a garin nan ya fara isa mu.
Ha?
Ta ce ta janyo wancan, jangolo wancan.
Yo me take a garin nan? Ya ɗaya kwalli ɗaya tak a samin ita a bakin duniya. Ya ɗaya tak Allah ibana a samin ita a bakin duniya. To na rantse da Allah idan baka kiyaye ni ba, in baki ka kiyaye shiga sabgarta ba, na gaya maka, kaga wannan tsohon? Ha. A nan wallahi sai ne cuku-cuku da kai da shi. Ka san ba kasawa zan ba. Na gaya maka, karin ƙara ganin ka shiga sabgata, in ba haka ba tsoho tau.
Duniya ce, guje za ku gani. Duniya ce.
A kai ma a cikinta kake. A wani kwama gilas sai ka ce abin nan. To wallahi tallahi ko ubanka albarka. Ina nan ina jira ya sauko mu kara da shi, kuma zai zo i same ni, za mu zauna da shi. Kai ɗin mai Allah na tuba, yarinya ɗaya ƙwaya ɗaya ta kun sa ta a bakin duniya.
Biki kyala waccan ba kowa
Assalamu alaikum. Barka da yamma. Na gajiya. Wato dama inda nake zuwa hira ne, shi yasa ce in zo yau. Ba wani ce na ce ba.
To, ka ba su rana ne ko da
Ba abin ba su sai a ga ciki.
Ka san ku matasa yawanci ba hankali mai yawa ba. Sanda ka nuna 'yar mutum kace kana so, idan yana da hankali, to zai riƙa bibiyar iyayenka ne da kai kanka, me ya ɗabi'a ku, me ya asalin.
Gaskiya.
Kaga ba zuwa za a gaya ma a ce muna bincike. Da haka ne ma ka ban sati 2 zan bincike su ga me ya ɗabi'unsu da halayensu kuma me ya asalinsu.
Hakan ma ya kyau.
Yanzu ina za ka?
Yanzu zan je wajen abokina, zan gaya masa na zo na same ka.
To shi kenan, to ka bari in sati 2n ya cika ka zo ka.
To na gode, Allah ƙara lafiya.
Allah ya albarka, na gode. Yara da kuma hana ta da ɗan ku zo ku ta shirme da hauka, ba a sani ba wataƙila.
الحي القيوم لا إله إلا هو الحي القيوم لا إله إلا هو.
Baba ƙarami, baba ƙarami. Salamu alaikum.
Hajiya Baraka.
Baba ƙarami.
An wuni lafiya?
Lafiya ƙalau.
Barka da fitowa. Barka dai.
Baba ƙarami.
Baraka.
Baba ƙarami.
Hajiya Baraka.
Wallahi, wallahi tallahi, wallahi baba ƙarami ka ja wa ɗanka kunne.
To.
Wallahi tallahi wahainiyarsa ta kiyayi ramata. Wallahi kada ya shiga gonar da ba zai iya fitowa ba.
To kuma
Domin na rantse da girman Allah in ya sake, in ya sake, wallahi sai na sa an masa ɗaurin kaza kuku a garin nan.
Hajiya Baraka, ai duk ba za ta kai ga nan ba. Me ya faru yanzu dai min bayani. Ai tunda kika zo haka daga hijabi kuma aka zauna, ai na san kin zo da nutsuwa. Saboda haka me yake faruwa?
Ai gani ne in ba ta haka na biyo maka ba, ai ba za ka san annabi ya faku ba. Don haka gwanda ka sani.
To ai so nake ji me ya faru ne kuma da wani yaro?
Wannan yaro ƙaramin na gurinka.
Dan ni ka san wani lokacin A Jabiru ko?
Jabir kenan. Ai a larabci, ai da larabci ai Jabir.
Oh, to.
Ya Jabiru ai hakin kalma ce ta Bahaushe ko Fulatani, Hausa Fulani, amma aka ce Jabir. Ya kin ga a larabci kenan Jabir. Sai kin dan haɗe harshe ma ta sama Jabir.
To.
Eh. To.
Babu shi babu yarinya ta.
To ai Baraka, ni ban cika so kina yi magana kundune ba. Sai ki fito, a'a, ga abin da Jabir yayi wa yar gwajenci, gashi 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 gashi. To kin ga sai a duba ga me ya faru.
Oh, to shikenan. Tunda so kake in faɗa. Jabiru ya tare yarinya ta a hanya. Ya gaya mata cewar abin da take maka ya ishe ta.
Shi Jabir ɗin?
Eh, abin da take maka ya ishe ta.
To ni me take mini?
A'a, in mata ne maka ɗin, to da ba kai mata ba za ta yi maka? Ai duk wanda ka shiga ya shiga gonar wani, to lallai shi ma ya shiga tasa. Don haka wallahi kiyaye hawaya ka gaya masa.
Shikenan. Ba komai. Ayi haƙuri, Hajiya Baraka.
Yawwa, yawwa.
Eh, ayi haƙuri. Ai ni da kana da ku insha Allah sai addu'a.
Eh, to.
Eh, addu'a dai ba zan daina muku ba insha Allah, amma wannan za a magance.
Allah ka shirya mana baki
Amin ya rabbi. Amin, Hajiya Baraka.
Kowa da nasa ta ba?
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne. Kowa a cikin mashi'atin lahi yake. Gaskiya ne, Allah ya shirya. To shi kuma Jabir me ya kai shi? Ni na ce tare yin faɗa ne. Ni wayannan ban ɗauke su a bakan faɗa ba. Abin da na ɗauka kawai shedan ne ya kaɗa musu ganga. To kuma ana nan ranar fashewar gangan tana zuwa. Da ya buga ya buga ta tus, shikenan an ƙare. Yarinya Allah ya fito mata da mijin aure, ke ma kuma da baki wuce aure ba, Allah Ubangiji ya fito miki da miji na gari, ke ma ki aure. Shine ni addu'a ta. Allah ya shirye mu gaba ɗaya. Allah ya shirye mu gaba ɗaya. La ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ilaha illa huwal hayyul.
Girman kowa a layi, ba ki ganin mutuncin kowa.
Kin san dalilin da ya sa na ce kin haɗa? Domin sanin irin abu ne mai mahimmanci a tattare da ke. Kin san ita rayuwa dole sai kina zama da irin mu. Kin gane ko? Ki san 'yan sanda, ki san sojo, kuma 'yan daba. Wanda nake so kin gane ki fahimta, domin wata rana za su yi miki amfani. Duk wani ƙura da zai je ya dawo, idan ta taho kanki, ni kawai ki kira ni ki sanar da ni.
Shi yasa baby, na san idan ina da kai a cikin garin nan, ko in ce cikin unguwar, na fi ƙarfin wulaƙanci. Babu wani ɗan iska da yake cikin unguwa da zai min wulaƙanci ko ya rena min. Shi yasa ko da wani gari babu wanda ya isa ya taɓa ni, saboda na san in dai zan fita na fi ƙarfin wulaƙanci in dai kana kusa da ni. Shi yasa ina jin farin ciki sosai.
Wannan ba wani abu bane. Farin cikin ki shine farin ciki na. Yawwa, a ina ma yaran da kika ce kin fito sun yi miki ihu?
Wanda na fita ranar nan suke ta min ihu, ranar na je na faɗa ma Momi, asali Momi bata ji daɗi ba sosai. Raina ya ɓaci, ta ma ranta ya ɓaci, raina ya ɓaci sosai. Ta je mata cikin damuwa sosai, gaskiya ranta ya ɓaci.
Ya ɓaci. To kin gane abin da nake so da kai ki kuɗi.
Wallahi.
To bari ki ji. Wannan abun lallai sai na ɗauki mataki a kansa. Kin san abin da ake cewa fararre ƙarami, to wallahi sunan su kwantar da hankalinki, ki sa kamar hakan ba ta faru ba, ai kina da
Yasa da ina kusa da kai ina jin wani farin ciki, ban da wani damuwa a tattare da ni.
Bum sama.
Zuli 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 zuli, babbar yarinya, zuli babbar yarinya, babbar yarinya zuli.
Baby, wannan kuma waye?
Ka san a cikin wanda suke so na cikin garin daga mu to sai kai da shi wanda duk inda ya gani a cikin unguwa yana mun kirari, babu wanda ya isa ya taɓa ni in dai suna kusa. Yana daga cikin masoya.
Malam, ya sunan ka?
Sunana Usman.
Usman. Gaskiya suna mai daɗi. Wato Malam Usman, abinda nake so da kai, tunda har ka iya faranta wa Zuli rai, to kai ma ya kamata a jika ka kuma ka ga farin ciki domin da walwala a ta wannan gida.
Allah ya saka da alheri mai gida.
Baby.
Allah ya saka da alheri mai gida. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri Zuli.
Baby, wannan gashi ki bashi, dan da na san zan haɗu da masoyi. Ga wannan kaɗan daga cikin abin da Ne? Ya kamata a bashi.
Zuli zuli.
Ƙwarai kuwa.
Zuli zuli zuli, babban yarinya. Allah ya saka da alheri.
Gaskiya ne biyu. To, babban yaro wannan.
Zuli zuli, ina godiya. A kai ma ka zama na zule, ka zama zulele. Zulele na zuli. Allah ya saka da alheri. Maƙiyan ku fada wanku. Allah ya saka da alheri maƙiyan ku.
Ki daina dukkanin abin da kike yi, rayuwar ki tana cikin haɗari. Ki daina dukkanin abin da kike yi, rayuwar ki tana cikin garari.
Gaskiya ƙawata, ke ɗin shegiya ce. Idan kika fito gaba ɗayan ki sai ki basaja, babu wanda ya isa ya gane shi.
Kin san irin wannan abun? Kin ga aka ganka daga gidan nutsatsu kake, aka zo aka ganka kuma ai kin ga na shiga uku, ai sai da haka. Wallahi sai da ba sa.
Ke dai ki ba a hankali, kar wata saurayin ki ya kama ki wallahi.
Kar ki kai ni ki baro da na mun wannan fatan. Kin ga bara dai in yi in tafi, kin ji?
Ya kamata Ta ba ki da kyau wallahi.
ki tafi gida.
Ke ɗin a bar tsoro ce.
Na ci ba shi dai banni a haka. Bari da in sa abuna in tafi.
A gida waje a ciki kuma.
Yar malam ce fa.
Da ce, yanzu kuma kin halin malam.
A bari dai kawai.
A ce muna cikin tsayuwar nan sai ga saurayin ki.
Kin kashe ni, kin kai ni kin baro kai da na mun wannan fatan. Ya haƙuri.
Kin san me zan? Jiya baya zan yi tafiya ta.
Eh, dama tun da ke muguwa ce ai dama. Ke dai bari kawai. Abin sai da haka.
Ya kamata dai a daina basajan nan.
Za a daina. Ke ma in kika daina riƙe mu.
Ni kin sani mu fa.
Bara dai in yi in gari Bara dai in yi in tafi, kin ji? Ki bari a kama ni.
In ƙara taka miki ne ko kawai in wuce?
Kun san me za a yi? Kawai ki wuce, ni ma in sha kwanan gida.
Sai mun zo ne.
Ya kika gani?
Ni na wuce.
Sai mun haɗu. Na gode. Sai mun jima.
Sai dai ban gane ki ba.
To yanzu fa?
Ai kin yi shiga ta mutunci, wallahi ba zan gane ki ba. Kin yi kyau wallahi, ba ƙarya.
Allah ko?
Allah kin sha kyau. To irin wannan To alhamdulillah, irin wannan shiga ya kamata a ce ki yi na kamala na mutunci.
Ya ji kunya.
Wannan shiga wallahi ta burge ni, ta tafi da ni. Dan wallahi ban gane ki ba. Kanki ya san kin yi shiga ta mutunci, yar mutunci ce ki. Amma fa kin yi kyau wallahi.
Na gode.
Ina zaki je yanzu haka?
Wallahi daga makaranta nake, don ma mun dan daɗe ne shi yasa ma ka ga na kai wannan lokaci, amma ba haka ba da tuni na riga na koma gida.
Eh, gaskiya ne wallahi tallahi. To Wallahi zan je wajen wani aboki na ya kira ni in je za mu je wani
Kai fa?
Mata, iyaye mata, Kuna ba da gudunmawar ku kuma wajen lalacewar tarbiyyar 'ya'yanku mata.
amma yanzu na fasa zuwa gurin sa, mu je in taka ni. Ni na dawo na je.
Jabir, zo. Me ya haɗa ka da 'yar uwarka?
Ai baba, kawai na gaya maka ban mu da yarinyar nan kawai.
Ina magana na ce me ya haɗa ka da 'yar uwarka, sai ka ɗaga kake kamar kadangare. Kai ba kadangare ba, haka kake da kanka. Me ya haɗa ka da 'yar uwarka?
Abin da take yi ne a unguwan nan, kwararo kwararo, lungu lungu, wani ma cewa yake wai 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 wannan ce wallahi.
To ina ruwanka? Ina ruwanka, Jabir? Kai, bare ka Jabir. Wayannan mutanen ko kuna so ko ba kwa so ƴan uwanku ne. Ko suna so ko ba sa so ku ƴan uwansu ne. Wannan yarinya ƙanwarka ce. Ƙanwarka ce ko kana so ko baka so. Haka kuma ƴata ce, ko ina so ko ba na so, ko tana so ko ba ta so, ƴata ce ita. Saboda haka ba na so, kar in kuma ji.
Abin da take ma ne kawai, saboda haka nace zan ɗau mataki a kanta. Dan so ne ma kikkifa mata mari da za.
Ka fara shaye-shaye ne? Ina magana kana magana?
Wayyo Allah cikina, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ciki!
Duk abin da kika ji kika gani, ki ja bakin ki ki shiru dan Allah, ko kin je ƙauye kar wanda ya samu labarin.
Wallahi tallahi ba za ki ga gidan nan ba. Duk abin da yake faruwa a cikin gidan mijinki na sani.
Ta faru ta ƙare. Ƙarshen tika-tika tik, ƙarshen munafiki jin kunya. Shahararren kamfanin nan mai suna Ni'ima Film Production sun kawo muku wani sabon shirinsu mai suna Sakayya. Shiri ne wanda yake ɗauke da abubuwa iri-iri, zamba cikin aminci, cin amana, yaudara, ha'inci, sakayya.
Wallahi Alhaji, ka ji tsoron Allah. Wallahi ka dinga yin abin da kuda zai bi. Kai baka tsoron Allah ya kama ka da haƙƙin abin da kake yi a gidan nan?
Ke idan aka daka ta zuciya ma sai a yi miki baki.
Ƙarshen mayaudari da dama, ƙarshen wata rayuwa da na sani.
An ce miki wan mahaifi uba ne, ya kamata a ce ki murza ma idonki kwalli domin ki kyankyashe idonki.
Kin san namiji kuwa?
Me kake nufi?
Mahaifinki ma in na faɗa mai magana saurare na yake, ballata na ke.
Wallahi sai ranka ya ɓaci.
Sakayya.
Ka tabbatar mini, idan ka tabbatar cikin na haihuwa ne, ka gaya mini. Wallahi daga nan ƙauye zan tuntsar da ɗan, daga nan ƙauye zan tuntsar da shi.
Darakta in shawalwali a cikin daraktoci MD Asef.
Babban yaro na zamo san kowa cikin makaranta.
Idan za ku faɗa muku faɗa mu, idan ba za ku faɗa ba kun ga tafiyar.
Kin ga kai ga ya mata abin da
Yarinya da bata mana magana idan muka ɗaya a makaranta sai ku ringa aba. Billahi allazi la ilaha illa huwa. A shirye nake in yi shari'a da duk wanda ya yi silar mutuwar Jamila. Kowaye kuma ko da sa hannun waye sai na yi shari'a da shi.
Yaro yaro ne.
Yin kare na kama.
Yarinyar da ake zarginta da kisa shine nan zaka je ka jefa kanka a haɗari?
Da Allah ka yi haƙuri.
Wai ke har yanzu ba za ki daina irin halin da kike yi ba? Har a makaranta ma an san kina yi, wai yaushe za ki waye ne?
Da ni kake?
Da kai nake.
Gaskiya Usman, ka bani mamaki. Dama duk abin da ake faɗa a kanka gaskiya ne?
Aikaccen kamfanin nan mai suna 'Yan Samari Film Production tare da Hamdala Film Production su suka yi tsayin daka kuma suka jajirce don kawo muku wannan.
Masu iya magana na cewa ba a canja wato suna abincin biri kuwa sai ayaba, shi ko zomo sai dai select. Cakwakiyar da take a cikin wannan gida makanta sai dai ta zuba ido suna cin duniyar su.
Soyayyar da nake masa ba ta isa in zuba masa ido ya lalata rayuwarsa, ya lalata rayuwar zuri'arsa ta mai Sai na maganta.
lura an yi shi kallon gabansa. Shin me yake faruwa a cikin wannan gida?
Umma, ni gani nake ba kamar ba shi haife ni ba. Ta ka ba mu gida don uban ka shi.
Ɗan Tabara.
Manya ba zai zauna maka a gida ba, shi da gidan ubansa, sai dai in zaka kore shi ka haɗa har ne ka kore mu.
Shi da mun da na tafi ka gani ma rashin mutunci a hanya da na kewaya zan je gurin ya.
Me haka? Baka san da ba, baka san ko ni waye ba, kawai ka tare ni ka ringa gaya min irin magana.
Yadda za a yi kana matsayin mai shuka ka shuka gero, sannan idan girbi ya tashi ka girba dawa, ba za ta yi ba. Dukkanin abin da ɗanki ya mana wani abu ne da zai tsinta nan gaba shi ma kan yayansa.
Canja waƙa dawo ɗan tabara.
Da zarar ka dawo garin nan hankali na a tashi.
Ta yadda za a yi ɗan jaba ba zai doron baki ba kuma ba zai ba.
Wani yaron ne ɗan tabara ko menene na ta aike ni da markaɗe shine ya farar mu.
Ya shiga wannan shara.
Ajjar kama zai.
Ƙarya kake. Anya ba wannan yaron da aka
Da sai ku bibiya ku kalla.
Ɗan tabara.
Gidan Ibrahim FKD ne da yanzu ta wuce a
Ne sun ga sallah ta to gaba ɗaya sun ɗaura kaji.
Na san hasara sakatan gida ka je ka ɗebo mana kaji. Wannan wani irin maganan banza.
Ba ni da alfahari wanda ya wuce.
Wannan yaron ɗan tabara? Ɗan tabara a gidan
ba wanda bai san gidan mu kaka ta anan.
Tsohuwar kaka ta kama sai biya.
Ɗan tabara.
Kai waye kai?
Masaudi ne wallahi.
Sai kuya ne a gadon babar tamu.
Ka gani nan ko wallahi ka gani kamar ba.
Ina son hayaniya da yawa.
Kada ku manta,
Ku yi mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa wacce za ta ba ku alama da zarar mun.
Wajen Mera na zo, ita nake jira ta fito mu zuba shi.
Ka mai mun da kanwa kamar gidan mai, ka zo shan mai kenan.
Tahir ne fa ya zo yana waje ya kore shi, wallahi in ya kore shi ba na jin daɗi. Maganar soyayya mu kuma na ce ba na son ka, ba na son ko dole ne. Kullum sai na ce ba na son ka, Allah san wani irin kalar rayuwa kenan.
Neman ki nake, ina nufin a zo yau a yi ta ta ƙare, na gaji wallahi.
Ai abin da yake cikin zuciya na.
Menene matsayin Cinyedu a wurin ki?
UAS Productions suke gabatar muku da wani shiri mai dogon zango mai taken Budurwar Ƙauye. Sun yi gaba sun yi baya, an rasa me za a cimmawa, kamar ruwa ya ƙare wa ɗan kada. Sun hana wa kansu zaman lafiya, sun hana garinsu zaman lafiya. Duk dan sanadin soyayya. Budurwar Ƙauye.
Ni fa kaga na ma ɗauke ka ɗin gurgun na bata ita kyauta.
Ya za ki ce kin bani ni kyauta? Gona ce in za ki bada jingina? Soyayya ce fa ni da ki. Lokaci yayi wanda ya dace na turo magabata na gidan ku don su tambayi mun aurenki.
Ita kuma ƙawata fa.
Kewaye da har ana miki magana kina ji zaki wuce ki rabu da mutane ne.
Bari yaya na yanzu. Kai ka fiye na ci wallahi na ce ba na son ka, ba na son ka ko dole ne.
Kai, zo mana.
Wa ni?
Ku zo da shi dan bura uba shi kunna magana kuna ji.
Kin san wata yana abu kaman bai da hankali ne.
Rashin sani ya bi dare ka shirya maje a zaga bayan gari da kai.
Mutumin da ya wanka miki mari, wallahi sai kika tabbatar da cewa baki da zuciya kin yadda ita kare ya tafke ya wanka miki mari ki dinga jin tausayin shi.
Kare na haki ya tsone maka ƙwayar idaniya. Munafurci aka ce dodo, kai na wasu kai ma a yi naka. Masu iya magana kan ce ba a so dole, sai dai shi kuma ya tirsasa mata zuciya dole sai ta so shi. Hakan ce ta sa ya ɗaukar wa kansa kara da kiyashi. Domin warware zare da abawa, ku biyo mu cikin labarin Budurwar Ƙauye.
Kai, ina da gidan su Cinyedu?
Yan ranar da ka sake muka da kai, in ba sai na ga bayan ka ba shege nake.
Wai dama wannan ƙaramin yanyan din bai daina zuwa wurin wannan Kausar ba?
Ki gaya mata daga ni Cinyedu na sa aure na da ita sati ɗaya. Kin ji ko baki ji ba?
Labari da tsarawa Usman A. Sa'ad, ci gaban shiri Abdul Mai Zamani tare da Idris S. Unwala. Mashiryin shirin Autan Maza. Ɗaukar nauyin shirin Usman A. Sa'ad. Ba da umarnin shirin daga matasan daraktoci Abdul Yasar A. Abubakar C19 tare da Tahir Yarima. Budurwar Ƙauye. Wannan shiri zai rinka zuwa muku a kowace rana ta Juma'a akan YouTube channel ɗinmu mai suna Kurna Family TV. Kada ku manta ku yi mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa wacce za ta ba ku alama da zarar mun ɗora. Budurwar Ƙauye.
Ranka ya daɗe. Ƙaramar yarinya ko yaro wai sayan ashana. To in aka sace ma yaro kuma ka zo kai ta kuka ko kuma wallahi ko kuma a zashi yar saniya. Ka ji ka da Allah. Kuna yawo da makami wa zai
Wallahi dama shine faɗi ka ƙara faɗa.
Ya kashe ruwa.
Duniya tun daga farkonta makwarata annabi ya fi kowa suna.
Ki daina dukkanin abin da kike yi, rayuwar ki tana cikin haɗari. Ki daina dukkanin abin da kike yi, rayuwar ki tana cikin garari. Menene haka? Ki daina haka, rayuwar ki tana cikin haɗari. Ya kamata ki daina, ya kamata ki gane, rayuwarki akwai da na sani. Kin raina wancan bai.
Ki kyala waccan ba, kowa idan ya faɗi ba ki ji, ba ki ganin girman kowa a layi, ba ki ganin mutuncin kowa a layi. Ki zagi wancan, ki doki wancan, ki ɓata ‘ya'ya na gari. Yar yau, yar yau, yar yau, ke ce yar yau, yar yau, yar yau, yar yau, ki nazari. Wasu iyaye mata, iyaye mata, kuna ba da gudunmawar ku kuma wajen lalacewar tarbiyyar 'ya'yanku mata. Da ta girma, daga ta girma, ba kwa ganin laifin 'ya'yanku mata. Yar yau, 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 yar yau. Mahaifinki, kanin mahaifinki, ɗauke shi ma uba ba.